سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar. Yau muna 30 ne daidai ga watan 5, watan Jumadal Ula, bayan hijiran manzon sallallahu alaihi wasallama shekara 1447, wanda ya dace da yau ina ga 21 ne ko ga watan 11, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatunmu na littafin Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyatti, daga nan unguwar Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun tsaya na ƙarshen babi na 136, a ƙarshen hadisi na 373, wanda yau za mu tashi a farkon babi na 137 daga kan hadisi na 374, wanda kuma wannan shine darasinmu na 55 a cikin wannan littafi mai albarka insha Allah. Muna ba da haƙuri saboda jinkiri da aka samu na fara karatu. Hakan ya faru ne sakamakon abin da ya fi ƙarfin ɗan adam. A wai ƙarfin nasara baka da tabbas. Wutan NEPA babu, yana wajen su Tinubu. Wutan sola kuma aka samu matsala, janareto ma aka samu matsala. A yan uwa suka yi ta kai kawo, Allah saka musu da alkhairi don su ga cewa an shawo kan wannan matsala insha Allah. Saboda mun dan ja lokaci, akwai tambaya da yawa da na tara, za mu sake haƙuri sai wani sati mai zuwa gwanda mu yi karatu insha Allah. Wa billahi tawfiq wa alaihi tukulan, wala hawla wala quwwata illa billah. Qala al muallif rahimahullahu ta'ala: babu bawli sabiyyi yusibu thawba. Imam Abu Dawud As-Sijistani rahmatullahi alaihi ya ce babin da ke magana akan fitsarin yaro ƙarami da ainihin ya taba kayan mutum, ya taba tufa, menene hukuncin shi, me ya kamata a yi? Imamul Jauhari a cikin Asiha yake cewa an ce asabiyu, akwai aljanin, akwai alwali, akwai al-tifl, akwai asabi, akwai al-gulam. Menene bambancin waɗannan? Dan larabci duk inda kalmomi suka sha bamban a wajen furtawa, to haƙiƙanin zance a wurin malaman lugga he ka samu suna da bambanci. Yana daga cikin baiwan da larabci ke da shi. To malamai sun kai sun kawo wajen tattauna wannan abubuwan. Imam Al'aini a cikin Umdatul Qari sai ce aljani shine ɗan da yake ciki, ba haife shi ba. Ina fata an gane. Sai ce daga lokacin da aka haife shi kana kiran shi walid ko tifil ko kuma sabi, daga na har zuwa shekara 2. Yace ko kuma ma dama radi'an, matuƙar yana shan nono. Sai ce amma daga lokacin da shekara 2, haule ne kamile ne, wanda ya kamata a yaye shi by law na Allah subhanahu wataala fa, amma ko kuma an yaye shi a kowane lokacin da aka yaye shi, sai ce to ya tashi kuma alhula. Ina fata an gane. Wannan waɗansu ababe ne da malaman luga suke ta tattaunawa a saboda da yan uwana ɗaliban ilimi. Ya ce za a kira shi da algulam daga na har zuwa shekara 7. To a nan asabi, yaro ƙarami wanda ainihin za a yi magana a kan shi, wanne ne ake nufi? Hadisin zai bayyana insha Allah. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب القعنبي kenan ko? Ashabu kutubu sita sun fita hadisin shi illa Ibn Majah. Mun faɗa yana daga cikin manya-manyan ɗaliban Imam Malik, har yake cewa ma babu wani hadisin Malik wanda ya ji shi a wurin wani ya zama masa sabo, dama ya taɓa ji shi, in dai hadisin Malik ne. Abdullah bin Maslama bin Qanabi al-Qanabi an Malik, daga Malik dan Anas, Imamu darul Hijra, wanda Imamu Ash-Shafi'i yake cewa wa Malikun hujjatullahi ala khalqihi ba'da tabi'i. Haka Imamu Shafi'i yake cewa, ya ce Imamu Malik fa kamar hujjan Allah ne a ban ƙasa bayan shuɗewan tabi'ai. Yace bayan tabi'ai, sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'ina. Yace to a cikin atba'u tabi'in ɗin nan, ya ce Malikun hujjatullahi ala khalqihi.
Rahmatullahi alayhi. An Ibn Shihab, daga Muhammad bin Muslim bin Shihab az-Zuhri kenan, Imam az-Zuhri. Wanda Imam az-Zuhri ɗin nan, bisa ga zance mafi ƙarfin dalili a wajen muhaddisun, shine farkon wanda yayi tadwinin sunna, tattara hadisai a rubuta su a littafi. Ana rubuta hadisai tun lokacin Annabi alaihi salatu wassalam, an gane ko? Amma kowa hadisan shi yake da shi. Hadisin da na ji sai na zo na rubuta. Abdullah bin Amr bin As yana wannan abu. Za ka samu kowa na da, kamar Samura bin Jundub yana da littafin shi, kowa yana rubuta dai hadisan shi kamar da suke rubuta ayoyin da suka haddace. To amma a samu wani malami ta tattaro hadisai, hadisan Abu Huraira da na Aisha da na Aliyu da na Dan Umar da na Jabir da waye ya tattara a littafi, Ibn Shihab. Ina fata an gane. Wanda kuma ta Imamu Suyuti a cikin Alfiya ya goyi bayan wannan magana. Ya ce awwal jami'ul sahihi, a awwal jami'ul hadith wal athar Ibn Shihab amiru lahu Umar. Yace farkon wanda ya tattara hadisai wal asar, ya ce Ibn Shihab shine Muhammad bin Muslim bin Shihab az-Zuhri. Yace amirul lahu Umar, wanda Umar bin Abdul Aziz shi ya masa umarni, bi ma'ana yayi ne da umarnin Amir Mu'minin Umar dan Abdul Aziz, Allah ƙara mishi rahama. To Ibn Shihab az-Zuhri an Ubaidillah bin Abdullah bin Utba bin Mas'ud. Abdullah bin Ubaidillah bin Abdullah bin Utba, mun yi maganar shi wancan satin. Me nace akan shi? Waye riƙe? Nace muku yana cikin fuqaha sab'a ko fuqaha Madina, waɗannan malamai guda bakwai din ya kamata ku riƙe. Wannan jika ne a wajen Abdullahi dan Mas'ud, saboda mahaifin shi dan uwan Abdullahi dan Mas'ud ne, baban su ɗaya, Utuba ibn Mas'ud. To shi wannan Ubaidullahi din jikan shi ne. Na gaya muku shine Ubaidullahi bin Abdullahi bin Utuba bin Mas'ud. Sannan Urwatu dan Zubair shine na biyu, Qasim bin Muhammad bin Abubakar As-Siddiq. Sai waye? Sa'id dan Musayyib. Sai waye? Sulaiman bin Yasar, Kharija bin Zaid bin Thabit. Waɗannan shi da muttafaqun alaihim, malamai sun ittifaqi, babu saɓani akan waɗannan guda shida. Na bakwai ne malamai suke saɓani. Wasu malamai suka ce na bakwai shine Salim bin Abdullah bin Umar, wasu suka ce Abubakar bin Abdurrahman ibn al-Harith bin Hisham, wasu suka ce a'a, Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf. Amma Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin shi ya rajjaha cewa Abubakar bin Abdurrahman ibn al-Harith bin Hisham shine na bakwai din. Kuma ka duba galibi malamai akan wannan suka tafi, shine wanda fi shahara. An gane ko? Yau ku riƙe wannan, na sha gaya muku, idan kana karanta littattafan fiqhul muqaran za a ce maka da shi wannan qala bihi, misali a'immatul arba'a wa fuqaha sab'a. To kawai ka san su wane ne. A'immatul arba'a shine Abu Hanifa, Malik, Ash-Shafi'i, Ahmad. Da an ce malaman nan guda huɗu na mazhaba ka san su ne. To idan an ce malaman nan guda bakwai na Madina ko waɗannan faqihan guda bakwai fuqaha'u, kawai ka san sunayensu. Ina fata an gane. Ala kullu man la yaqtadi bi a'immatin fa qismatuhu dhiza an ilmi kharija fa khudhum Ubaidullah, Urwatu, Qasim, Sa'id, Abubakar, Sulaiman, Kharija, inji mai baiti. To wannan ya roto shi kuma daga Ummu Qais binti Mihsan, yar uwan Ukasha dan Mihsan, annaha atat bibni laha saghirin. Ita Ummu Qais yar Mihsan ta zo wurin Annabi alaihi salatu wassalam da wani ɗanta ɗan ƙarami, lam ya'kuli ta'ama, wanda baya cin abinci, bi ma'ana bai kai ya fara cin abinci ba, nono yake sha. Ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fa ajlasahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi hijrihi fa bala ala thawbihi. Da ta zo da wannan yaro, Annabi ya karɓa. Wasu malamai suka ce ainihin ta kawo shi na mishi ta hanika, wannan abin da ake kawo ya Annabi yara ya tauna dabino a bakin shi ya sa musu ainihin a bakin su. Wanda malamai suke saɓani kan matsayin wannan abun a yanzu, ya halatta ko bai halatta ba? Tattauna dabino a sa yaro a baki ya halatta ko bai halatta ba?
Na? Malamai suka ce magana guda biyu suka yi. Waɗanda suka ce ya halatta suka ce amma a ɗauki yaro a kai shi wajen wani saboda darajar shi a mishi wannan abin bai halatta ba. Wannan kususiya ce ta Annabi alaihi salatu wassalam. Saboda mai inda ya halatta da an kawo Sayyidina Abubakar ko Umar ko Uthman ko Ali ko kowane daga cikin sahabbai, ba wanda aka taɓa mishi wannan abu. Sahabbai sun san falalan Abubakar da Annabi ya rasu shine shugaban su, ba saba kawo mishi wani jariri ya masa wannan abun ba. Sayyidina Umar da Usman da Ali da dukkanin sahabbai da tabi'a tabi'u tabi'i da ba sa wannan abu. Sai dai kai ya halatta kai wa ɗanka, amma ka ɗauko shi ka tafi masallaci wurin wani malami, a aka rama kalla ya haƙuri, Abubakar ba ba mishi wannan abun ba. To wannan shine abin da fi dacewa kuma da ainihin a kare tauhidi da kuma ainihin wuce gona da iri wajen ainihin malamai. Wanda ta kawo shi na wanda suka ce bai halatta ba, su suna ganin kawai da Annabi ya rasu an daina yi ne wa fati. To amma wannan maganin ta fi zama wasatiyya, ina fata an gane, da ita Ibn Usaymin ya fatawa rahmatullahi alai, wanda ni ma gaskiya ita nake bayarwa. Ya halatta kowa ya wadan shi, ko kuma in misali an haifi wani yaro ka zo gidan ka mishi, babu laifi, amma ɗauki yaro a kai ma shi Annabi komai ɗin shi ana tabarruki da shi. Ku gane bambanci, miyau ɗin Annabi albarka ne, yawun manzon Allah ba irin yawun kowa ba ne ba alaihi salatu wassalam. Ka fahimta ko? Duk abin da ya shafi Annabi ana tabarruki da shi, gashinsa ana tabarruki da shi, rigan da Annabi ya saka ana jika ta a sha kuma a samu lafiya. Duk cutar da ta gagara sai a je wurin Hafsa a ba mu aron wannan rigan na Annabi a jika kuma a sha. An aje wannan rigan saboda warkar da marasa lafiya. To Annabi ne ke da wannan abu, amma ba ci ana jika rigan Sayyidina Abubakar a sha ba, ko Umar ko Usman ko Ali, wanda sun fi kowa cikin wannan al'umman kuma. An fahimci wannan abin da kyau? To saboda kare tauhidin mutane yasa ake ainihin a iyakance waɗannan abubuwan kara wuce gona da iri. Fa bana ala saubihi, sai da Annabi aka kawo sai ainihin rungume shi a nan, sai masa fitsari a tufan shi. Fa da abi ma'in, sai Annabi sa aka kawo masa ruwa, fa nadahahu, sai yayyafa, walam yaghsilhu, bai wanke ainihin kayan ba. To a nan annadahu da annadahu na gaya muku bambancin su rannan. In an ce nadaha shine ya zuba ruwa, nadaha ya yayyafa, shine kawai bambancin su. Ke sa malamai na faɗi ma hatta malaman lugga suka cin ka kalli kalman nadaha, ha tana da nauyi wurin faɗa, daga nan take fita, amma ha tana da sauƙi. Shi yasa annadahu a zuba da yawa, to da ha ce. Suka ce annadahu akwai ainihin riƙa a ɗan yayyafa, haka malaman lugga suka ce. Shi yasa Allah Qur'ani amfani da annadaka a wajen ruwan aljanna, ya ce wa min dunihi ma jannatan mudahammatan fihi ma aynani nadakhatan fihi ma fakihatun wa nakhlun wa rumman. Ka san kai karatun allo ka kware a hadda, da wannan ake gwada ƙarfin haddanka, ka tsallake fa bi ayi ara ka karanta haka mu gani. Ina fata an gane. Yawa, Allah saka malaman allo da alkhairi. قال حدثنا مسدد بن مسرهد والربيع بن نافع شين أبو توبة. المعنى إن أكتش المعنى شين إن كرن إمام مسلم yake cewa المعنى واحد. Ruwayan shi Abu Dawud ya rawaito wurin malamai guda biyu, malaman shi a cikin akwai Abu Tauba Rabi ibn Nafi, akwai Musaddad bin Musarhad. To dukkan su sun ruwaito wannan abin da zai kawo maka lafuzzar kowa daban-daban, wal ma'ana wahid, shine ma'ana al ma'ana din. Qala haddathana Abu al-Ahwas, Abu al-Ahwas shine Sallam bin Sulaimin, sika ne, malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. An Simakin, shine Simak bin Harbin, an Qabus, daga Qabus bin Abil Mukhariq bin Sulaimin Ash-Shaybani al-Kufi. Wannan Qabus bin Abil Mukhariq bin Sulaim Ash-Shaybani al-Kufi, Imamun Nasa'i ya ce laysa bihi ba's, la ba'sa bihi kenan. To la ba'sa bihi kuma a wurin malaman hadisi bi ma'ana saduqun na maqbul, eh, ana karɓar hadisin shi kenan, amma darajar shi bai kai suka ba. Shi kuma Abu Dawud da An-Nasa'i da Ibn Majah duk sun fidda hadisin shi. An Lubabata bint al-Haris, daga Lubabata yar Haris, Ummul Fadl kenan, al-Hilaliyya, qalat tace kana al-Husayn bin Ali, Husayn dan Ali dan Abu Talib ya kasance radiyallahu anhum, Allah kara masa yadda, fi hijri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi na ainihin riƙe da shi ko yana rungume da shi haka.
Fa bala alaihi, sai yau annabi fitsari, sayyidina Husayn. Fa qultu, sai nace, inji ita wannan matan Lubabatu bintul Haris, fa qultu, sai ta ce, ilbas thawban, ta ce annabi ka sanya wani tufa, bi mana ka cire wannan ka sa wani. Wa a'tini izaraka hatta aqsilahu, sai ka bani wannan ainihin tufan naka da ke jikinka, izar din, na wanke shi, ka je ka sake wani. Kala, sai annabi ce da ita, inna ma yughsalu min bawlil unsa wa yundahu min bawlil azzakar. Yace ai innama, abun sani, yughsalu min bawlil unsa, ana wanke fitsarin jaririya mace ne, wa yundahu min bawlil zakari, amma in jariri namiji ne kawai yayyafa masa ruwa ake. Ina fata an gane. Idan jaririya mace ta fitsari dole a wanki, idan kuma namiji ne a yayyafa ruwa. Ita wannan Lubabatu al Haris din, duk da babu lokaci, malamai suna lissafa da cikin mata sahabbai masu kaifin basira. Na farko, ita ta shayar da Imam Husaini, Sayyidina Husain ta shayar da shi, isa hukuncin ta auren Husaini hukuncin mahaifiya ne. Na farko kenan. Na biyu, alaƙan da ke tsakaninta da annabi kuma alaƙa ne guda biyu. Alaƙa ta farko, annabi na auren ƴar uwarta Maimunatu bintul Haris. Maimuna matar annabi, to ƴar uwar wannan ce, kaga surukar annabi ce ta hanyar ya aure ƴar uwarta. Na biyu kuma daga cikin alaƙanta da annabi shine matar babban annabi ne, Abbas bin Abdul Muttalib. Ita wannan ita ce mahaifiyar Abdullahi dan Abbas. Ina fata an gane. Da shi da Fadl da Abdullahi uwa ɗaya uba ɗaya suke. Yasa ake ce mata Ummul Fadl, saboda Fadl ya girmi Abdullahi bin Abbas. Daga cikin abubuwan ta na al'ajabi da malamai ke faɗa, a lokacin da annabi zai hajjatul wada alaihi salatu wassalam, hajjin bankwana, ka san wannan aikin hajji shine hajjin annabi na farko da na ƙarshe. Ba wai ya sha yin hajjin ba ne ya zama wannan shine na ƙarshe. Ana ce masa hajjin bankwana saboda shine na farko, shine na ƙarshe. Kuma a cikin huɗu ba ya ce watakila ba zan haɗu da ku ba bayan wannan shekara, alaihi salatu wassalam. To lokacin da ake filin Arfa, sai sahabbai suna ta jayayya tsakaninsu da juna. Waɗansu sun ce annabi yana azumi, dan an ga bai ci komi ba. Waɗansu suka ce annabi baya azumi. A tunaninsu ya za a ran Arfa ya azumi? Ana ta wannan tattaunawa. Sai ita wannan matar Lubabatu bintul Harith al-Hilaliya sai ta ce, ana ubayyinu lakum hal huwa sa'imun am muftir. Ta ce zan bayyana muku annabi azumi yake ko kuma baya azumi. To kaga za ka yi tunanin bari in je in tambaye shi, ba wannan ta yi ba. Ya ta samo nono a cikin ƙwarya, alƙidahu, sai ta kawo annabi. Annabi sai ya karɓa Aisha, shikenan. Ka kaifin hankali kenan ko? In kai ne ka ce annabi kana azumi ne? A ita ba wannan te ba. Ta ce in yana azumi ba zai sha ba, in kuma baya azumi zai sha. Shikenan, daga nan kowa ya gane cewa annabi baya azumi sallallahu alaihi wasallama. قال حدثنا مجاهد بن موسى وعباس بن عبد العظيم العنبري المعنى كما عندنا مكرنتا أبايا. قال سوبين سنشي قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثني يحيى بن الوليد. يحيى ابن الوليد شيما صدوق لي، أبو داود، النسائي، ابن ماجه sun da hadisi shi. قال حدثني محل بن خليفة. محل بن خليفة shi wannan sika ne, saboda Bukhari ya fi da hadisin shi, da Bukhari da Abu Dawud da An-Nasa'i da Ibn Majah duk sun fi da hadisin Muhil bin Khalifa. Qala haddathani Abu Samhi, ya ce Abu Samhi ya bani labari. Qala, ya ce shi wannan Abu Samhi, kun san abun mamaki game da shi, yana cikin khadam na manzon Allah alaihi salatu wassalam. Menene khadam? Masu hidima. To khadam jam'i ne ko mufrad? An gane ko? Saboda me? Me mufrad din shi? Yana da mufrad arama ba gare sani ba. Al-khadim. Haka ne ko? To al-khadim me ya kamata jam'i ke zama?
Ya kamata da ma.
Amma ko da ba wannan jami'in ƙarfi ne wannan arama. Idan jam'u taksir zaka yi, ya ce khuddam.
Tun da bashi da jam'u muzakkar salim a ce khadimuna, sai dai khuddam. To amma khuddam jam'i ne, khadam ma jam'i ne. Amma kun san abin mamaki, duk jam'in da ya zo ala wazn fa'al ya fi zama afsa a wurin Laraba. Ka ce khadam ya fi fasaha a wajen Balarabe akan ka ce khuddam. Ina fata an gane. Shi yasa na ce khadam ya kasance cikin khadam na Annabi alaihi salatu wassalam. Amma kun ga wannan hadisin da za mu karanta da ya ba da labari, banda shi duk duniya ba shi da wani hadisi sai wannan hadisi da tak aka taba ji daga bakin shi. Saboda wannan ma aka yi saɓani mai sunan shi. Abu Samhi alkunyan shi ne wannan, muttafaqun inda almuhaddithin. Amma menene asalin sunan shi, malamai suke saɓani. Shi yasa daga cikin manyan malaman hadisi na wannan zamanin, Ibrahim bin Abdul Karim Sallum, yake cewa zance mafi inganci babu abin da ya tabbata na sunan shi, saboda bai shahara a wajen hadisi ba. Yace kuntu akhdimu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama, na kasance ina yau Annabi hidima. Fa kana idza arada an yaktasila qala, ya kasance idan zai yi wanka, wata rana zai wanka sai ya ce da ni, ya kasance wata rana muna wani wuri da Annabi alaihi salatu wassalam, qala ya ce da ni, wallini qafaka, juya min bayanka. Sai ce fa uwallihi qafaya fa asturuhu bihi, ya ce sai na juya bayana kamar na suturce manzon Allah alaihi salatu wassalam. Anan zaka ɗauka a ya zamo kamar for security reason, idan yana kallo ko da wani zai taho, ina fata an gane, duk zai iya ɗauka, ba dan shi kaɗai ne zai bashi kariya ne ya wanka ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Fa utiya bi Hasanin aw Husainin, ya ce bayan ya gama wanka sai aka zo mishi da Hasan ko Husaini, wa shakku min rawi radiyallahu anhuma, Allah ƙara musu yadda su biyu. Fa ba da ala sadrihi, sai ya fitsari akan ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana riƙe da shi. Fa ji'tu aghsiluhu, sai na zo dan na wanke kayan da ke jikin Annabi alaihi salatu wasallam. Fa qala, sai Annabi ya ce da ni, yughsalu min bawlil jariyati wa yurashu min bawlil gulam. Ai ana wanke fitsarin yarinya jaririya ne mace, amma ana yayyafi a fitsarin ɗa namiji. Qala Abbas bin Abdul Azim al-Anbari ya ce, qala haddathana Yahya ibn al-Walid. Idan kuka duba farkon hadisin nan, qala haddathana Mujahid bin Musa wa Abbas bin Abdul Azim al-Anbari. Fa a nan sai Abu Dawud ce qala Abbas qala haddathana Yahya ibn al-Walid. Kun san me ma'anar wannan magana? Su waɗancan malamai guda biyu da suka rawaito hadisin nan, ɗaya shi Mujahid bin Musa ya ce wa Abu Dawud qala haddathani Yahya, shi kuma Abbas bin Abdul Azim ya ce wa Abu Dawud qala haddathana Yahya. To sai zanto in malami ce haddathani, to malamin nasa shi kadai karanta wa hadisi a lokacin babu kowa. In kuma ce haddathana, yana nufin ɗalibai suna da yawa. Ina fata an gane. To saboda amana na malaman hadisi, ko wannan lafazin ba za su bambanta ba. Abu Dawud saboda amana sai ya ce shi malami na Mujahid bin Musa ya ce da ni na haddathani Yahaya, amma shi Abbas shi kuma ya ce haddathana. Dan akwai amana sama da wannan? Yanzu waɗanda yake malaman su ma ba sa canja musu lafazi, lafazi ba ba sa canjawa, su za su yi Annabi ƙarya kuma? Dan Allah, idan saboda tsabar amana lafazin fa, idan Bahaushe ya ce yaka zo taho, me ma'anan shi? Wal ma'ana wahid, alfaz ne mukhtalifa. To su a ka'idan malaman hadisi, idan aka ce zo, to kar ka kuskura ka ce an ce yaka ko taho, a cewa aka yi zo, kar ka canja, saboda amana na malaman hadisi. To shi sa wanda bai yi malamin shi ƙarya ba, abadan ba zai yi Annabi ƙarya ba. Wanda duk mai hankali ya san wannan abu. To amma ƙoƙarin rushe hadisi da ake fa ƙoƙari ne na rushe Qur'ani. Qur'ani ne target din, ba wai hadisin ne target ba. Domin kaga suka ce wai sun yadda da hadisai, sabon fatawa masu suka kenan yanzu, amma ya zama hadisin bai yi umarni da ta'addanci ba. Menene ta'addanci? Umirtu an uqatila nasa, suka ce wannan ta'addanci. To da ala karman qatala a hadisi da na Qur'ani, wanne fi yawa? Na Qur'ani ya fi yawa. Da lafazi ma qatiluhum wa qatiluhum faqatil, ina fata an gane. To wannan qatilul ladina la yu'minuna billahi rabbil akhir, duk ga suna a Qur'ani. To idan aka gama a ciccire na hadisai, in an gama to na ina za a cire? Na shine target din dawa. Wallahi kwangila ce, Germany suna ciki, France ma suna ciki, masu wannan aikin a nan suke zaune.
Daga ƙasashen da biyu aka ba su wannan kwangila. Allah ya kiyaye. Qala Abu Dawud wa huwa Abu Za'ra, ya ce shi Yahya ibn Walid ana masa alkunya da Abu Za'ra. Qala Harun bin Tamim, Harun bin Tamim ya faɗa anil Hasan, daga Hasan bin Abil Hasan al-Basri, qala ya ce al abawalu kulluha sawa'un, fitsari gaba ɗayan su hukuncin su ne sawa. Malamai suka ce wannan maganar ta Hasan al-Basri akwai buƙatar a duba me yake nufi. Al-abawalu kulluha sawa'un, al-abawal jam'i ne na al-bawl. Kaga mu da Hausa fitsari ba shi da jam'i ko? Yawa, al-bawlu fitsari, in ya kai na mutum 1000 ma fitsari, amma a larabci yana da jam'i. To sai ce fitsari dukkan shi kulluha sawa, duk abu ɗaya ne. Sai suka ce idan Hassan al-Basri iya nufin dukkan najasa ne an yadda, amma in yana nufin cewa duka hukuncin su a wanke ne, to wannan maganar ba za a karɓa ba, dan ga hadisi annabi ya bambanta. In fahimci wannan abin da kyau, yadda malamai suka fassara maganan ainihin Al-Hasan al-Basri kenan, Allah mishi rahama. Imam Tahawi ya rota daga Humayd daga ainihin Al-Hasan al-Basri wata magana sabanin wannan, ya ce yuqsalu min bawlil jariya wa yurashu min bawlil gulam. Sai suka ce to wannan maganar ta fi inganta a jingina wa Al-Hasan fiye ma da wannan. Dan Abu Tayyib a Muhammad bin Shams al-Haq al-Azim Abadi sai ce shi wannan maganan ya duba duk littattafai ma bai ga wanda ya kawo ta da ittisalan ba, a ce haddasana haddasana har ta kai gun Hasan al-Basri, ya ce shi har bai samu wannan sanadin ba. Sai da shi Tamim, Harun bin Tamim ya faɗa daga Al-Hasan, amma malamai sun ce ma ba su samu cikakken tarjama na shi Harun ibn Tamim ba. Ala ayi halin, tun daga hadisi annabi ya ce fitsarin yarinya mace a yayyafa ruwa a wanke, namiji a yayyafa ruwa, wannan shine abin da za a aiki da shi, ba maganan da ake da shakku ma akan ingancinta ba. قال حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن ابن ابي عروبه شين سعيد بن ابي عروبه عن قتاده بن دعامة السدوسي كنا عن ابي حرب شين بن ابي الاسود الدؤلي عن ابيه daga baban shi shine zalim ainihin Abul Aswad ad-Du'ali, daga cikin manyan manyan aminan Ali bin Abi Talib. Shi Abul Aswad mukhadaram ne, ya musulunta tun lokacin annabi yana rayu alaihi salatu wassalam, amma bai ga annabi ba har ya koma ga Allah. Kuma ba wai dan yana yaro ƙarami ba, ya girma har ya balaga, amma Allah bai kaddara ya zo Makka ko Madina sun haɗu ba har annabi ya rasu. Yana cikin yan hannun daman Sayyidina Ali bin Abi Talib. An aliyin daga Ali bin Abi Talib kare ya ce wannan hadisi ne mawquf, wa ma udifa lin nabiyil marfu ma li tabi'in. Ah, wa ma ya wancan baitin yake? A ba na sahabbai, na sahabi nake nema. Al-mawquf, ku kawo min baitin na cikin Baiquniyya. Al-mawquf wa ma udifa min ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zikri. Wa ma udifa ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zikin. To wannan hadisi ne mawquf dan ya tsaya kan Ali bin Abi Talib, sanadi ne sahihu mawqufun. Kala ya ce yughsalu min bawlil jariya wa yundahu min bawlil gulami ma lam yat'am. Sharadin kenan, matuƙar ba su fara cin abinci ba. Amma in sun fara cin abinci hukuncin su duka ɗaya ne. Duk jariri in ya fara cin abinci hukuncin fitsarinsa shine a wanki, amma in bai fara cin abinci ba a yayyafa ruwa, shine ma'anar ma lam yat'am. قال حدثنا ابن المثنى, shine Muhammad dan Musanna kenan ko? Yana daga cikin darajar shi a wurin malaman hadisi, duk malaman kutubu sita kaf ɗaliban shi ne dukansu, tun daga Bukhari har Ibn Majah, kowa yayi karatu a gunshi mubashar bi ghairi wasita. Allah mishi rahama. Qala haddathana Mu'adh ibn Hisham qala haddathana abi, baban nasa shine Hisham bin Abi Abdullah ad-Dastuwai, an Qatada an Abi Harb bin Abi al-Aswad an abihi an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala fa dhakara ma'anahu. Sai ambaci ma'anan wannan hadisin. A wancan hadisin hadisi ne mawquf, magana Sayyidina Ali, amma ta wannan hanyar kuma na Ibn al-Musanna an ruwaito shi hadisi ne marfu'i, Ali ya ce annabi ne ya ce. Ina fata an gane. Walam yadhkur ma lam yat'am, amma a wannan ruwayan ba ambaci ma lam yat'am ba kamar yadda aka ambata a wancan. Wa zada qala Qatada hadha ma lam yat'ama at'am, da jariri ya mace da jariri namiji duk ya zanto ba su fara cin abinci ba. Fa idza ta'ima, amma in sun fara cin abinci gusila jami'an, su biyun duka hukuncin fitsarinsu shine a wanki.
قال حدثنا عبد الله بن عمرو بن ابي الحجاج ابو معمر kenan. قال حدثنا عبد الوارث، عبد الوارث شين ابن سعيد، عن يونس، يونس بن عبيد. Saboda me? Saboda ɗalibin Hassan al-Basri ne. Kusa na gaya muku, aka kawo sunan mutum babu nasaba, sai ka duba gaban shi da bayan shi. To in aka ce maka an Yunus aka yi shiru, idan ka ga gaba an ce an al-Hasan, to shi ne Yunus ibn Ubayd. To shi yake ruwa daga al-Hasan al-Basri. An ummihi, daga mahaifiyarsa. Wace ce mahaifiyar tasa? Ita ce Khaira, mamar al-Hasan al-Basri. Ita wannan mata baiwa ce a wurin Ummu Salama. Shi yasa malamai suka ce Al-Hasan al-Basri na daga cikin darajar da ya samu ma Ummu Salama ta rene shi, saboda mahaifiyarsa baiwar Ummu Salama ce. Da lokaci idan ta aike da ko ta sa ta aiki, ita take riƙe Hassan al-Basri. Ya tashi a cinyar matan manzon Allah alaihi salatu wassalam, dole ya albarka ko. Annaha absarat Al-Hasan fa ya kai darajar da sahabbai ma suna zuwa darasin shi. Sahabban annabi yana lacca zo su taro suna mamaki, su da su ga annabi suna zuwa majalisin Al-Hasan al-Basri. Har wani daga cikin sahabbai yake cewa na san waɗansu mutane ba su ga annabi ba, amma sun fi waɗanda suka ga annabi sanin maganganun annabi, yadda yake jinjina Al-Hasan al-Basri. To ita tace annaha absarat Ummu Salama tasubbul ma ala bawlil gulam ma lam yat'am. Tace ta ga Ummu Salama tana zuba ruwa a fitsarin jariri namiji matuƙar bai fara cin abinci ba. Fa idza ta'ima ghasalatu, da ya fara cin abinci sai ta wanki. Wa kanat taghsilu bawlal jariyati, amma idan fitsarin yarinya mace ce tana wankewa. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Bari mu ƙara babi guda ɗaya, ko akwai lokaci Malam Usman? Ok, akwai lokaci, saura minti 10. Mun ce za mu minti 45 ne yau saboda mun rage minti 10. Ogan ka yayi? Babul ardi yusibuha al-bawlu. Babul ardi yusibuha al-bawlu. Babin hukuncin ƙasa idan fitsari zuba a kanta. Idan fitsari ya taba ƙasa, wannan ƙasar menene hukuncinta? Me ya kamata a yi? Za a samu cebur ne a kwashe wurin a watsar ko ya za a yi? An gane ko? Da ko malaman da suka faɗi haka suka ce idan aka yi fitsari a kan yashi ko wani abu, a samu wani abu a aibe yashin, duk inda ya ji sai an kwashe shi, ko wannan shine tsarki shi. Sai ka ce addinin Yahudawa. An gane ko? Wannan akwai mashakka a ciki. To za mu ji me annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam idan fitsari zuba akan ƙasa. Qala haddathana Ahmad ibn Amr bin Sarhi wa ibn Abda fi akharin. Wannan akwai dan mustalah a ciki. Da ya ce qala haddathana Ahmad bin Amr bin Sarh, wannan an gama da shi ko? Sai ya ce wa ibn Abda, da kuma ibn Abda shine Ahmad ibn Abda, shi ma sunan shi Ahmad ne. To sai ya ce fi akharin, me yake nufi? Idan Abu Dawud ya ce maka fi akharin, ya roto hadisin a wurin malamai da yawa, sai ya kawo ma guda biyu fi akharin. Ina fata a cikin sauran ba su kaɗai na ji hadisin a gunsu ba. Ya yi ruwaya ta hanyoyin wurin malamai da yawa, amma sai ce da kai fi akharin. Wa hadha lafz ibn Abda, amma wannan lafazin na Ahmad dan Abda ne. Akhbarna Sufyan, Sufyan ya bani labari, an Zuhuri, daga Zuhuri. To wannan wani Sufyan ne? Ina? Saboda me? Ai ba kawai ka faɗa ba ne, me dalili? Faɗan kowa ma zai iya. Eh, a ba wanda ya taɓa wannan maganin sai kai yau. Sabuwar magana ce wannan. Suka ce ba wannan kaɗai ake kalla ba, in an kawo Sufyan fil ghalib akan shiru, a Sauri ake nufi. Amma a wurin malaman hadisi za ga an kawo Sufyan an yi shiru, kuma ba a Sauri ake nufi ba, Ibn Uyayna. Abinda ake kalla shine wane ne malamin shi, gaban zaka kalla. Duk inda aka ce maka Sufyan an Zuhri, to ba a Sauri ba ne ba, Ibn Uyayna ne. Ina fata an gane, ku riƙe wannan ka'ida. Idza jaa Sufyan ghairu mansub, kun fahimci abin da kai, an Zuhri, to Sufyan ibn Uyayna ne al-Makki, ba Sauri al-Kufi ba. Wannan ka'ida ce ku riƙe ta. In dai Muhammad bin Muslim bin Shihab az-Zuhri shi ya zo a gaba, daga wurin shi Sufyan ya ruwaya, to a Sauri baya ruwaya a wajen az-Zuhri. Ibn Uyayna al-Makki shi ke ruwaya a wurin az-Zuhri dan al-Madani. Ko riƙe wannan ka'ida ko? Allahumma amin. An Sa'id ibn al-Musayyib, kaga shi ma al-Madani ne, daga Sa'idu dan Musayyib, an Abi Hurairata, yawa kaga ad-Dausi ko, Yau kaga shi ma dan Madina ne. Anna arabiyan, sayyidina Abu Hurairah ya ba da labari. Sayyidina Abu Hurairah a cikin sahabbai fa, yadda ka san Imam Bukhari shi ma haka yake. Ka san wato wani abin da zai baka mamaki, Imamul Haramaini yake cewa Sahihul Bukhari da Muslim zaka yadda cewa sun inganta saboda duk musulmai sun yadda sun inganta. Ina fata an gane. Yanzu idan kai wani ba gidaje ka zo ka ce bai inganta ba, yanzu kai kaɗai sai a saurare ka? A bar malamai, millions of malamai, a ɗau magananka. Ban gane ku kun gane ba. Shi yasa Imamu Suyuti a cikin Alfiya yake cewa walaysa fil kutubi asahhu minhuma ba'da alqur'ani falihadha quddima. Yace falaysa fil kutubi asahhu minhuma ba'da alqur'ani walihadha quddima. Babu wani littafin da ya inganta irin Bukhari da Muslim bayan Qur'ani a wurin musulmai, dan haka ne aka gabatar da su a gaban kowane littafi. Kowa ya yarda. Idan na ce ko, ina nufin kowane malami, ba a samu wani malami na musulunci ne ce bai yadda ba. Kamar yadda na faɗa na ce hatta Sha Ahmad Tijjani ya yadda, Shehu Ibrahim Inyass ma ya yadda. Ina fata an gane. Sheikh Ibrahim Sa'ad Al-Husaini ya yadda, Abdulkadir Jilani ya yadda, Sheikh Umar Nasir Kabara ya yadda. Yanzu kai sai ka zo ka ce baka yadda ba. Sun fi ka matsayi a wancan gidan, sun fi ka ilimi a wancan gidan, sun fi ka komai, suka ce sun yadda, sai kai ka zo ka ce baka yadda ba. Dama mun kan kowa ya yadda. Allah ya sa mu dace. An Abi Hurairah ta ce anna arabiyan, amma duk lokacin da Allah ma ɗaukaka sai ka samu jarrabawa. Abu Hurairah yana shan atakin a wurin su saboda me yafi kowa yawan hadisai, sai suka ce ƙarya yake. Bukhari an ce littafin shafi na kowa, suka ce ƙarya ne, su ba su yadda ba. To rubuta kawo mana naka, ko ba ka ba? Allah sauwaƙe. Anna arabiyan, za ku ga rahama irin ta manzo Allah cikin wannan hadisin. Yace tabbas wani balarabi amma na ƙauye. Duk inda aka ce al-a'rab zaka ji kaman jam'i ne, amma malamai suka ce ba jam'i ba ne ba. Da mutum ɗaya, da mutum biyu, da mutum biliyan, duk a arab. Ana nufin kawai balarabin ƙauye ko laraban ƙauye. Domin suka ce in aka ɗauki asalin al'arab, mufradin shi ne arabiyun. Ina fata an gane. Ke sa Allah ya ce walaqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Yace lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. To kalmar arabi ana nufin wanda jinin shi na larabawa ne kawai. Amma ce a arab ana nufin balarabin kawai. Ɗaya ne ko da yawa ne? Ku riƙe wannan ka'ida. Bai da shi. Yawwa, kaman abin nan ne, kaman jamal ne. A ba jamal ba, ibil. Kaga ibil ba shi da mufrad, ba shi da jami, kawai suna ne na ainihin dangin raƙumi kawai. Yace anna arabiyyan da khalal masjida, shi yasa Allah al-araba shaddu kufran wa nifaqan wa min al-a'rabi, ana nufin larabawan kauye. To sai Abu Hurairah ce wani balarabin kauye ya shigo masallaci. Da ya shigo masallaci, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama jalisun, annabi yana zaune. Fa salla, wannan balarabin sai ya sallah. A sallar farilla ne, sallar nafila ne, ya dai zo ya yi sallah. Da ya sallah, qala ibn Abdata, Ibn Abda sai ya ce raka'atayn, raka'a biyu yayi. Kaga nafila yayi kenan. Ya shigo masallaci ana zazzaune, ya zo ya nafilan shi raka'a biyu. Da ya gama, sun maƙala, sai ya daga hannu zai addu'a, kuma ya daga murya kowa na ji. Yace Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Ya Allah, kamar rahama ni da Annabi Muhammadu, kar kai wa kowa rahama in bannan mu. Ga Abubakar As-Siddiq na wurin, ga Umar. Ga aka ya ce ba gobiri ne. To mutanen can suna jinka. An gane ko? Kaga wannan addu'a ya kira ruwa. Ana zaune lafiya, ba wanda ya tambaye shi. Amma kuma gwanda ma da ya bayyana, da ya yi ta a zuciya da an samu matsala. Amma sai bayyana kuma ya ɗaga murya, hankalin shi a kwance. Allahumma arhamni Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Kar kai kowa rahama tare da mu, bi ma'ana dai daga kanmu an kulle, kowa ya tafi jahannama kenan. Fa qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sai annabi ya ce da shi alaihi salatu wassalam, laqad tahajjarta wasi'a, ai ka kuntata abin da yake mai faɗi ne. Kalmar alhajar shine alman'u, bi ma'ana ka hana abin da yake Allah ya yarwata shi.
Ka kuntata, ka mai da shi mai kunci. Abin da ake so kowa ya samu, ka ce kawai mu biyu za a ba. Allah ce wa rahamati wasi'at kulli shay'in wa sa'aktubuha lil ladina. Shi ya zace a kar a sa kowa a ciki. To annabi ya ce laqad tahajjarta wasi'an. Kaga bai tsawata mishi ba, bai ce kai jahilin banza ba, bai ce a ya ce laqad tahajjarta wasi'an, ka kuntata abin da yake mai faɗi ne. Allah ya faɗaɗa abin shi, kai ka kuntata. Bai ce komai ba da ya shiru, ya samu ya zauna. Abu Hurairah ya ce summa lam yalbas, bai ɗau wani lokaci ba yana zaune, shine ma'anar lam yalbas, ai lam yajlis illa qalilan, bai zauna ba illa nan dan lokaci kaɗan. An bala fi nahiyatil masjid, ya tashi kuma je wani jikin garun masallaci kawai fara fitsari. Ana zaune sai dan ji fitsari ya dame shi, bayan ya gama nafilin shi ai addu'a, mugunyar addu'a ko da fitsari ya dame shi kuma sai kawai tashi koma wani gefen masallaci kawai fara fitsari a cikin masallaci kuma. Fa asra an nasu ilaihi, sai mutane suke gaggawa suka yi wurin shi. A ruwayan Bukhari, fa zajarahu nas, mutane suka tsawata mishi, kai wani ne haka irin, ina fata an gane, aka ɗaga masa murya, azzajaru, ana tsawata mishi. Wali muslimi, amma a ruwayan Muslim kuma su sahabban da suke gun wasu ka ce ma ma kalma ce ta yana abin da bai dace ba, ko kuma akwai ruwayar Muslim fasahan nasu bihi, mutane suka masa kuwa, suka ɗaga mishi murya, yana abin da ba daidai ba. Duk ruwa ya zo daban-daban, tunda mutane ne da yawa, kowa da abin da yake. Fanahahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, annabi sai hana su, ce uturku, ku ƙyale shi fitsari shi, ya yi addu'a can an samu matsala, yanzu ya zo yana fitsari kun haushi da tsawa, ku ƙyale shi, yalla bai ci gaba da fitsarinka, kuma ya ci gaba da fitsari shi. Manya kenan ko. Sai da ya gama fitsari shi, annabi na kallon shi alaihi salatu wasallam, annabin rahama kenan. Wa qala, sai annabi ce da sahabbai, ba fa shi ya faɗa ba tukunna, a su da suka masa tsawon kansu annabi ya fara, ya ce inna ma bu'ithtum muyassirin wa lam tub'athu mu'assirin. Yace inna ma adatu hasri kenan, abun sani kadai ina so ku sani ku sahabbai na, bu'ithtum muyassirin, an aiko ku ne ku zama masu sauƙaƙa wa mutane, masu ainihin sassautawa cikin addini, ba masu kaushin hali ba. Walam tub'athu mu'assirin, ba aiko ku ku zama masu tsanantawa ba, masu takurawa mutane. A nan annabi amfani da lafazi kamar na ghaiba, wanda shi ne mai aikawa, tunda ai su ba Allah ne aiko su ba, su ɗan aikan manzon Allah ne alaihi salatu wassalam. Sai ce bai ce ba ban aiko ku ba, ko kuma ba a sa ku ba, eh ba a aika ku ku abu kaza ba. Kaga nan mai annabi ke nufi, wannan mutumin kun ɗaga masa murya, kuna ta masa tsawa, ko da ya addu'a ya hana ku, ai ni ban mishi masifa ba. An gane ko? Saboda ga ƙauyanci ga kuma ƙarancin ilimi, komai zai iya faruwa. To amma a hankali a hankali sai a fahimtar da shi. Annabi ya ce da su subbu alaihi sajalan min ma, ku ebo ruwa guga guda a cike ku zuba akan wannan fitsarin, shikenan an gama, ba wani masifan da za a yi. Shi kuma a masa bayani a fahimtar da shi, nan sunan shi masallaci, ba a fitsari, karatun Qur'ani ake da sallah da kaza da kaza da kaza. Aka mishi bayani kuma ya fahimta. Annabi yake cewa subbu alaihi sajlan, as-sajlu shine addalu idza kana mal'a, idan guga aka cika ta da ruwa sai a ce mata as-sajlu. Wasu malamai suka ce kawai guga babba akwai ruwa a ciki babu, duk addalu da as-sajlu duk ma'ana guda ɗaya ne. Au qala, ko kuma ce zanuban min ma'i, da azzanu da as-sajlu duk ma'anan su ɗaya ne, ana nufin guga aka ciko ta da ruwa aka zo aka juye akan wannan fitsarin. To a nan sai malamai suka ce kaga a cikin wannan hadisin annabi bai ci a kwashe kasan ba ko, ya ce ne ka a zuba ruwa akai, shikenan. Bari mu karasa wannan hadisin. Qala haddathana Musa ibn Isma'il at-Tabuzaki qala haddathana Jarirun ya'ani ibn Hazim, Jarir dan Hazim ba dan Abdul Malik ba. Qala samitu Abdul Maliki ya'ani ibn Umair, ya ce na ji Abdul Malik dan Umair na ba da labari, yuhaddithu an Abdullahi bin Ma'qil bin Muqarrin, ya ce na ji Abdullahi bin Ma'qil bin Muqarrin kala yana cewa, ko kala ya ce salla arabiyyun ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama, wani bararabin kauye yayi sallah tare da annabi bi hadhihi alqissa, sai kawo wannan kissar. Kala fihi, a ciki sai shi Abdullahi bin Ma'qil yake cewa wa qala ya'ani annabiyya, yana nufin annabi, sai ya ce khudhu ma bala alaihi min at-turabi fa'alquhu, khudhu ma bala min at-turab, Ko ma bala alaihi min turabi, wai ku ebo wurin da ya fi tsari a kai din, a kwashe shi gaba ɗaya, fa alquhu, a je a zuba. Wa ahriqu ala makanihi ma'an, sannan ku zuba ruwa kuma a wannan wurin. Bayan an kwashe kasan kuma sai a zuba ruwa. Qala Abu Dawuda, Abu Dawud sai ya ce wa huwa mursal, wannan hadisi na mursal ya hutar da mu. Hadisin ba zai ci karo da wancan hadisin da yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, ga Abu Dawud ya ruwaito, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Tirmidhi, Ibn Majah, An-Nasa'i, duk sun fidda wannan hadisin. To wannan hadisin ba zai ci karo da wancan hadisin ba. Hadisi na mursal saboda me? Shi mai ba da labarin Abdullahi bin Ma'aqil bin Muqarrin bai ga annabi ba. Suka ce walam yudrik annabiyya, Ibn Ma'aqil lam yudrik annabiyya, bai riski annabi ba sallallahu alaihi wasallama. To ba za a ɗauki ruwaya mursala ai hukunci ne ta bayan ga ruwaya ingantacciya ba. A taƙaice idan fitsari zuba akan wuri, kawai ruwa ake zubawa, maganar sai an kwashe wannan wurin bai inganta a cikin hadisi ba daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Saboda lokaci yau mun ja karatun da a gurguje, a saboda makara da muka yi wurin farawa, ina ga sati mai zuwa za mu ƙarisa kusan ma kitabun tsahara insha Allah. Eh, shine target ɗin mu dama, sati mai zuwa mu ƙarisa kitabun tsahara, kuma za mu ƙarisa insha Allah. Wannan hadisin da muka karanta iya nuna maka sassauci da annabi ke da shi wurin karantarwa. Isa duk wanda ke karantarwa ya zanto yar akwai rahama a zuciyar shi. Kar ka dinga kuntata rahaman Allah subhanahu wataala, ka ce ku kaɗai ne yan aljanna, su wani duk yan wuta ne, wa ma da raka. Ina fata an gane. Sannan babu wanda ya san ƙarshen sa kuma. Wanda kake gani na kan batan sai ya shiryu ya zama mutumin kirki. Kai da kake gani kana kan daidan, Allah ya kiyaye, sai ka zama mutumin banza. Nawa nawa daga cikin waɗanda suke kan tafarki mai kyau suka sauka. Ina fata an gane. Hisa kullum ake roƙon Allahumma inna nas'aluka husnal khatima, kyakkyawan ƙarshe, wal aqibatu lil muttaqin. To mu zanto masu sassautawa, a dinga ba da uzuri na jahilci, uzuri na ƙauyanci, uzuri na rashin fahimta. To wannan sai sa fahimci mutum. Wannan shine abin da annabi zo mana da shi alaihi assalatu wassalam. Na
Ana tambaya na da hadisin da muka yi na wancan satin, hadisin da muka kwana.
Na.
Akwai wannan Bukhari.
Na.
Hadisi mai lamba 372.
Na.
Wannan ka ce ba Zuhair bin Harb.
Lamba 372.
Zuhair wannan ana Abdullahi bin Muhammad al-Nufaili qala hadathana Zuhair. Ce ba Zuhair bin Harb.
Na waye ne ce ranar to? Ka rubuta waye na fara? Ka iya tuna waye na ce?
A'a, shi ne nace wa Zuhair.
To ban ma ga hadisin ba, mu bari sati mai zuwa insha Allah sai ka tuna min. Na duba ban ga wani wuri ba ne ba. Eh, insha Allah wani sati sai mu fara da shi kafin karatu, saboda lokaci, mu bari lokaci yayi insha Allah. Sai Allah kai mu wani sati. Abinda mu karanta na dai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala mana afuwa. Akwai dan uwa da muke tare da shi, Malam Yahaya Almadani, wanda ya iya zauna a kujera ba, shine shugaban ɗaliban Najeriya na Jami'a Musulunci ta Madina, wanda ya kammala karatun shi cikin wannan shekara. Muna godiya da wannan ziyara da malam ya kawo mana. Allah ta'ala ya ƙara rayuwa albarka. Mun so da malam ya ɗan ce mana wani abu ko in mintuna ne. Malam ya na? In ko za mu bi ka bashi wani sati to. Malam Usman, abin shi bashi wani sati, saukar a riƙe mutane da yawa ko? To malam sun ce muna bin ka bashi wani sati. To shi kenan, in ya zo wani sati wai zai gaisa da mutane ko na minti 5 ne. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.